Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro. Awa 3 da tafiyar Alawiya asibiti suka dawo. Sarki ya karɓi takardar da aka rubuta matsalarta, shi ma a zaton shi ciki ne da ita. Sai ya ga akasin haka, inda ya ga ashe ciwon ciki ne irin mai yin farar ɗayan nan. Idan kwana ya ƙare ma sai dai a ji an mutu. Ya rufe takardar yana mai roƙon Allah ya sa yana daga cikin mutanen da za su ɗora ido a kan sanyin idaniyarsu, ma'ana ‘ya'ya. Ba ta iya ɓoye abin da ke ranta ba sai da ta tambaye shi, wai mai martaba, me ke faruwa da Alawiya ne, ko mun samu rabo ne? Ya ce, muna fata dai, amma ciwon ciki ne ta yi mai zafi. To Allah ya kyauta, ta faɗa tare da sauƙi ajiyar zuciya. Don haka tana fitowa ta kutsa sashen Alawiya ta dube ta, sannu, ya jiki? Sai kuma ta sauke da dariya, kai wani abu sai ɗiyan bafade. In ban da abinki, yaushe ɗiya masu daraja da matsayi ba su yi ciki sun haihu ba sai ɗiyan bafade? Ai inda ana haihuwa a gidan sarautar nan da baki shigo ba, saboda isassun 'ya'ya sun haife ba irin ki ba. Zan dai fi yarda ki ce kin ci kin yi kashi, to wannan duk wata a kwashe bayan gari ɗiyan bafade saboda haɗama da babakere. In kuma kin ce sai kin haihu, to ki haihu magani. Sai da ta gama cin zarafinta kafin ta waje ba tare da Alawiyar ta tanka mata ba. Saboda ita a zatanta cikin ne da ita, shi yasa ta soma jin kanta har tana faɗar ita ce mai cikin haifa magajin sarki. Sai gashi murna ta koma ciki. Ta tabbata kenan ita ma za ta fi sahun sauran ta zuba wa sarautar Allah ido. Mai yiwuwa lokacin ne bai zo ba. Ko da yake ai abun a bayyane yake. Shi ne baya haihuwa, amma an ce zai iya haihuwa a koyaushe. Don haka za ta dage da lamba, mai yiwuwa fa ta haifo magajin sarkin. To masu sauraro, mu koma gidan Anti Kwalba. Ta feso hayaƙin tabar ta baki da hanci tare da turo ɗan kwalinta gaban goshi. Ga alama turo ɗan kwalin gaban goshi al'adar ta ne. Ina jin ka ƙuda a mutu wurin kwaɗayi. Ina fatan dai ba maganar matan auren nan ba ce ka sake dusata da ita. To in ma ita ce, na gaya maka ba zan iya ba, don Allah ya sani ina girmama aure. Kin ga Kwalba, ba fa kyauta za ki min aikin nan ba, biyan ki zan yi da kuɗi masu daraja. Ai ba ke kaɗai ba ce karuwa a garin nan ba. Ya miƙe yana shirin fita, ta riƙo hannun shi, dawo ƙuda, ba ni da lokaci, ban kuma son naki aikin. Da sauri ta riƙo hannun shi. Haba ƙuda, wai kai baka san wasa ba ne? Ai ko babu kuɗi zan iya yi maka duk abin da kake so. Ta ce, zan yi maka, ai kai nawa ne ko? Ya dawo ya zauna ya faɗa mata yadda yake so ta yi mishi, ta kuma yi alƙawarin yi mishi, inda ya ce mata idan har ta kammala aikinta cikin nasara, to tana da ladar naira miliyan 1. Ta ruɗe matuƙa da jin ladar aikinta, don haka ta ce ya tsaya ya ji yadda za ta tsara irin nata karuwancin don a yi nasara a kan aikin. A take ta rattabo mishi abin da ta shirya, ya kuma gamsu. Don haka da sauri ta miƙe tsaye ta ce, tashi mu je ka nuna min gida. In ya so in dawo in yi shiri. Suka fito suka shiga motar ƙuda, ya ja su suka hau titi. A ɗan nesa da gidan ya tsaya ya nuno mata gidan da yatsa. Kin ga gidan can, Kwalba? Ina kyautata zaton ita kaɗai ce a ciki. Idan ma su biyu ne a gidan, to zan fasalto miki yadda take. Fara ce mai kyau irin dai macen da nike so. Kin dai gane. To wai tsaya ma, idan na kaso mata aure, kai aurenta za ka yi? Na dai san kai baka taɓa yin tunanin aje matar aure ba, sai dai ta bariki. Ko za ka soma auren ta kanta? Ya ce, ko zan yi aure, to ba yanzu ba Kwalba. Ina dai son in mallake ta ne kaɗai. Idan kuma ta buƙaci mu yi auren, to sai in yi. Amma dai ba auren nake son yi ba. Ok, ba matsala. Yanzu mai da ni gida in shiryo abin da zan tunkari aikin. Allah dai ya sa ta zamo mai wayewa. Don in ta zamo ba gidajiya to akwai matsala. Ya tashi motar, ya yi kwana, ya doshi gidan Kwalba. Tamkar an wurgo ta, don ko sallama ba ta yi ba, ta ja ta tsaya a bakin ƙofar ɗakin. Da sauri ta fito daga ƙuryar ɗakin. Sannu da zuwa inna, shigo daga ciki. Ke dakata mini haka, kin taɓa ganin ƙafata a cikin ɗakin ki? To ba na son ɗibar albarka.
Me akwai a cikin ɗakin naki in banda tsiya da farin ƙafa? To in ma kuna da maita banda ta farar ƙafa. To ni kurwata kur na fi ƙarfinku. Ina Abdallah? Ya fita, ta faɗa a sanye. To ina nan, ba zan matsa ko nan da can ba sai ya zo ya same ni. Ta dai gane jiran shi za ta yi. Sai ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa mata. Ina ki zauna kafin ya zo ɗin. Ta auno mata harara tare da jan tsaki. In zauna in gogi tsiya, da ma kin bar walar da kanki. Ta yi tsayuwarta har kusan awa 2 inda Abdallah ya yi sallama. Da sauri ya ƙaraso gare ta. Sannu da zuwa inna, ta ɗaga mishi hannu. Kai ne da sannu Abdallah. Ni ba ni tare da abin da za a yi min sannu, saboda kuwa ban raɓi tsiya ba. Ya dukar da kanshi ƙasa ya soma ba ta haƙuri. Ta kuma dakatar da shi. Ban zo gidanka don ka bani haƙuri ba. Haƙuri naka ne, tun da kaji za ka iya. Amma tado kanka ka dube ni. Me dalilin ku na zuwa ka ɗauko yaran can daga gurin Baba Delu? Shin ka zaɓi fushina ne ko auren Talatu ka zaɓa? Matuƙar kana son zaman yaran nan, to dole ka karɓi auren Talatu. Idan kuwa ka fi son zama a tsayarka, to dole a maida yaran can ƙauye. Kuma idan na lura da kyau, wani cikin ne da ita ko? To ya yi kyau, amma faɗa min wanda ka zaɓa don in san matsayin da kake. Ki haƙuri inna, ta katse shi cike da fushi. Na fa gaji da jin kalmar haƙurin nan. In ba so kake in sharara maka mari ba. To inna a mai da su ɗin. A'a Abdallah, ka yi auren, mai yiwuwa abubuwa masu sauya, in ji Sadiya. Ban sako ki a ciki ba, maganar arziki ce ba ta tsiya ba. Kai nake saurare. Ya ce, ina don Allah ki min adalci a rayuwata. To zan koyi maka adalci, zan kuma nuna ina tausaya maka. Don haka na yanke hukuncin aura maka Talatu. Dama burina kenan, don haka ka shirya auren Talatu. Sisinka kuma ba ni so. Ke kuma sai ki kwashe shirginki da kika zuba a ɗakin can. Bata tsaya sauraron komai ba daga gare su, ta yi gaba tamkar za ta tashi sama. Hawaye ya biyo gurbin idanunta, cikin shashsheka ta soma magana. Abdallah, mai zai hana ba za ka sawwaƙe min ba, tunda ban yi sa'a inda tana sona ba? Me na mata da ba ta sona? Allah ya sani ban haɗa son ka da kowa ba. Da dai in waye gari in ganka da wata mace gara in mutu. To idan na ce kar ka yi aure, ban yi maka adalci ba, tunda shi ne cikar burin inna. Na zaɓi ka yi auren ne ba don ina so ba, sai don a bar ni da yarana in rayu da su. Amma ni kaina na san yaudarar da kaina kawai nake, ba zan iya jure ganin ka yi aure ba. Don haka Abdallah, don Allah, don son ka da Annabi, idan har son da kake min gaskiya ne, ba yaudara ba, sake ni kawai in kama gabana. Da sauri ya dube ta, ta yi maza ta ɗauke kanta tana sharar hawaye. Ya riƙo hannuwanta, ke da kanki Sadiya, ko a mafarkin ban yi zaton jin haka ba. Yanzu in na sake ki sai ki tafi? Ta ce, me zai hana idan dai da gaske aure za a yi maka? To ko baka sake ni ba zan tafi. Ya ce, kina Sadiya ba za ki raka ni aljanna ba? Saboda ina son ka zamo sahu na farko a aljanna yasa zan yi haka. Kin ga kuwa ni ba zan iya sakin ki ba saboda ke ce farin ciki na. Ya zama dole mu haƙura da juna in dai da gaske son shiga aljannar kake. Saboda na tabbata inda so take ka rabu da ni, kai kuma ka ƙi. To a haka tana cewa kai kana ƙi kake son shiga aljanna? Da ni ce kai da tuni an yi an gama. Ya ce, amma na san Allah baya kama mutum da laifi idan ya ƙi bin iyaye akan saƙon shi ko? Ko ke abin da take son yi in yi na in rabu da ke ɗin ba saɓon Allah ba ne. Idan ta yi ba zan ba ta kunya ba saboda matar da take shirin bani. San ba mu dace ba. Domin kuwa Talatu ta waye fiye da yadda kike zato, har yanzu ba ta gama karatu ba. Hasali ma Talatu sa'a ta ce, ko zan girme ta to da kaɗan ne. Ka ce macen nunawa sa'a za a baka, isasshiyar mace za a aura maka. Ya rufe mata baki. Idan ina ganin wata mace isassa to ta biyo bayan ki Sadiya, ke ce macen nunawa sa'a a gare ni. Don haka don Allah don Annabi ki haƙurin zama da ni a kowane hali. Ki bari ki ga idan na sauya miki sai ki ɗauki mataki a kaina. Ni yanzu da tausaya min za a yi, ba aure ya kamata a yi min ba, sai a bani jari in yi sana'a da shi, in huta da yawo a kan titi. Ta share hawayenta ta ce, kai haƙuri, Allah zai yaye. Kin yi min alƙawarin zama da ni? Ta gyaɗa kanta. To masu sauraro, mu koma ɓangaren Waziri Zayyanu. Yawa gafarta malam, kwatance aka yi min da kai, an tabbatar min idan na zo wurinka matsalata za ta yaye. Malamin ya dube shi ce, haka ne, sai dai na san kuma an faɗa maka aikinmu na da tsada ko?
Tsada ba ta gabana malam, ni dai buƙata ta ta biya kurum. To faɗa min buƙatar ka in ji. Ya ce, wato dai gafarta malam, sarauta nake so, sai dai na rasa hanyar da zan bi, shine na zo a ɗora ni bisa hanyar da zan cimma burina. Malam ya ce, to in ban da abin waziri, yaushe ake son samun sarauta alhalin mai sarautar na raye? An yi na ɗauka ana samun sarauta ne bayan mai ita ya mutu. Ai malam, sanin babu magajin yasa na kwaɗaitu da samun sarautar. To amma ta wace hanya kake ganin burin nawa zai cika? Malam ya shafi dogon gemun shi. To in haka ne, me zai hana ka kawar da sarkin? In ya so sai ka san yadda za ka yi ka samu sarautar. Eh to, a yi haka kawai malam, me abin yi? Wannan zai zamo abu mai sauƙi. A take ya yi tsubbin a kan wata 'yar ƙaramar laya. Ya miƙo wa Waziri Zayyanu. Ka ga layan nan? Waziri ya ce, eh na ganta gafarta malam, yaya za a yi da ita? Ya ce, ka samu inda ka san sarki yana zama ka ɗora ta, matuƙar ya zauna a kanta to zai kamu da ciwo mai tsanani, wanda inda ƙarar kwana zai mutu. Kaga nasara ta farko ta soma samuwa, amma fa kar ka yarda wani ya ido huɗu da layan nan, hatta shi sarkin kar ka bari ya ganta, kuma idan ya zauna da ya tashi ka ɗauke ta. Waziri ya ce, an gama gafarta malam, aiki ya zo da sauƙi. To menene abin kafin alƙalami? A'a waziri, ka ba da duk abin da ya samu, ai wannan shine karon farko, babu komai, ba da abin da ya samu. Waziri ya ce, to godiya nake malam, Allah ya ƙaro haske da dafa'i har da jalabi. Ya dire mishi rafar 50,000, ya kwararo godiya kafin ya bar wurin malamin da murna fal a rai. Ta taɓe baki ta ce, haba momi, ai da na so shi ba yanzu ba. A yanzu kam ai na shige ajin shi, acaɓa fa yake yi, kamata in auri ɗan acaɓa? Ai na faɗo, kuma ƙawayena sai sun yi min dariya. Digiri ne fa a kaina. Sai kawai in bige da auren ɗan okada? Sama wallahi ba zai yiwu ba. Ita uwar tashi da take son in aure shi, ai kwaɗayi take, ku bashi wani abu. Kin ga auren jari kenan, amma Talatu kin bani kunya. Ashe dama can ba son shi kike ba? In ma son shi kike to ba na Allah ba ne. To bari ki ji, daɗin ku ya yanke hukunci har ma ya tsaida rana. Kin kuma san baya magana biyu. Amma momi gaskiya kun takura mini. Yanzu don Allah ko kun ga dacewar mu da shi? Ko don kun ga na daɗe ban yi aure ba shine kuke son aura min shi? Mutumin da yake fama da kanshi a cikin kuɗin acaɓar zai ci da ni har ya yi min hidimar makaranta? Gaskiya daɗi bai yi tsinkaye ba. To yaya zaki in kuma kina ganin kamar bai yi miki adalci ba, to sai ki same shi ku yi magana. Momi in ba so kike ya mare ni ba, ai ba zai saurare ni ba. Tun da aini dama tuni na gane daɗi ya gaji da ganina a gidan shi. Da an yi magana sai ya ce wai ga sa'o'ina nan har mai ɗiya bakwai akwai. Kuma shi mutumin nan ba shi ya kawo kanshi ba ya ce yana so na ba. Ta ja tsaki, ni dai gaskiya ba a yi min adalci ba. Da ma na sani tafiya ta na yi Rasha in yi zamana a can. Momin ta ce yanzu ma kina iya tafiya. In ban da sakarci zaman aure bai fi miki wannan gantalin a titi ba. Yanzu ne momi kika yi magana, ki ce dama ke ma kin ƙosa da ni tun da har karatuna ya tsole muku ido. Shi ku wancan ɗan okadan ni da shi za mu haɗe da shi. Ta tashi ta yi shigewar ɗaki ta bar uwar nan. Talatu ‘yar wani mutum ce mai suna Alhaji Sale mai atamfa. Bakin gwargwado akwai rufin asiri a gidansu. A da can ta so Abdallah tun kafin ya auri Sadiya. To shi kam ba ta yi mishi ba. Hasali ma yana ganin rayuwarsu ba iri ɗaya ba ce. Ita dai ‘yar gata ce aka san shi da yake ɗan kasuwa mai sai da ƙwai da kaji. Allah kuma ya yi mishi rufin asiri mai yawa a cikin sana'ar. Shi dai Sadiya ita ce tauraruwar shi. Don haka bai ba da kai ga Talatu ba duk da kyawunta. Talatu takan zo wurin mahaifiyar shi ta gaishe ta har ma ta kawo wani abu ta bata. Haka yasa take kwaɗayin ya aure ta ko don su samu abin duniya. To masu sauraro, mu koma gidan Anti Kwalba. Gafarar ku dai karuwai, ina uwar 'yan sharrin Anti Kwalba, ina kwalbar ne wai? Ta fito tana zuƙar sigarinta. A'a, ta maƙera duniya sai Allah, ashe ana ganin ka. Kin ji tsiyarki, ban san me yasa kike son ce min kai ba. Ko kina tunanin kin ɗara ni da wani abu ne? Ta dube shi, ta bushe da dariya. Kai ta maƙera, kai dai a dole sai ka dawo jinsin mata. Cas haka nake nufi, ya faɗa yana juya idanu. Ta dube shi. Sai yake da doguwar jallabiya, ga ɗan kwali ya ɗaura, ga gashin doki ya aza a kan shi, ga handbag jakar mata a hannun shi, sai haƙorin makkan shi a baki.
Ya ɗage hannu tamkar mace. Kwalba ta dafa kafaɗar shi. Yanzu mai labari ta maƙera. Ta maƙera ya ce, haja na zo na karɓa, ki zaɓo min karuwai giredi. Baƙi sun shigo garin nan, ga alama kuma za su nemi ɗaukin karuwai. Shi yasa na zo ki bani farashi mai kyau. Tun da kika ga na baro tuyar wainata, ai kin san abin na yi ne wai karuwa da wai kin ji ni ko zan yi suɓul da baka. Kaga zo mu je ka zaɓi waɗanda kake ganin za su shiga da sauri don duk sun tafi kwantaragen kwana. Masu rai dai ba bugaggi ba. Don ina so da na kasa a siya. Haka ta bi da shi ɗaki-ɗaki yana ƙarewa karuwan kallo. Wasu ya yaba wasu kuma ya kushe. Haka dai ya zaɓi guda takwas ya ce da su zai je. A take Kwalba ta sa suka shirya, kowacce ta ɗauki wanka irin na ƙura a daka. Kwalba ta dube shi ta ce, kar fa ka nuna min halinku na 'yan bariki, waɗanda aka ɗauka a kawo min kuɗina. Ai na baka farashi mai kyau ko? Kwalba kenan. In ban da abinki ana cin bashin karuwa? Ina ce bayan kwana da suke har da wanki suke yi wa ga mai tsautsayi. Ya zuge jakar shi ya duba, ba ni da sauran kuɗi da na biya ki, ki bar kallo na a matsiyaci. Yayi gaba yana zambacenta. Shatar mota guda yau don ɗibar karuwan. A take ya kwashe su, direba ya ja suka yi gaba zuwa hotel ɗin da za a baje kolin su. Allah shi kyauta. Da sauri ya tusa layar a cikin wata 'yar ƙofa a cikin kujerar kafin ya mai da katifar da ke sama ya rufe. Ya maido komai a mazaunin shi tamkar ba a taɓa kujerar ba. Ya koma ya zauna yana muzurai tamkar zai ci babu. Sannu hankali fadawan suka soma shigowa suna yin gaisuwa a gare shi kafin mai gayyar ya iso, wato sarki. A can ba a jima ba sarkin fada da sarkin gida suka soma yin kirari wanda ya nuna sarki ya fito zuwa fada. Gaban Waziri Zayyanu ya soma harbawa tamkar wanda ya ga tashin hankali. Burin shi bai wuce sarkin ya yi mutuwar farar ɗaya ba, don haka yake ɗan jin abin da zai je ya dawo. A tare suka ɗage hannuwansu tare da sakin manyan riguna suka kara zaman da sarki zai yi wai don kar a ga zaman shi. Zaman ka lafiya mai martaba mai nasara, a zauna lafiya sarki limamin sarakuna. Fadawan suka zube suna kwasar gaisuwa yayin da waziri ya zura wa sarki ido. A rikice ya tashi gaisuwar ya dawo ya zauna yana jiran tsammani. Aka soma zaman fada inda sarki ya fara haɗa zufa mai tsanani saboda abin da yake ji a jikin shi. Waziri yana ankare da shi inda ya soma jin tamkar buƙatar shi ta gama biya. Daɗi ya cika shi. Ba a rufe minti 30 da zaman sarki ba aka ga ya soma fita hayyacin shi har yana shirin zubewa ƙasa. Da sauri sarkin fada ya soma ambaton Allah. Da sauri manyan fadawa suka kawo ɗauki zuwa gida da sarki Abdulrahman. Waziri Zayyanu shine sahun gaba yana wata baza babbar riga cikin tashin hankali. Da sauri jakadiya ta isar da saƙon rashin lafiyar sarki ga Kilishi da Falmata da kuma Alawiya. Da sauri matan sarkin suka bayyana cikin tashin hankali. Abin tausayi, a cikin lokaci ɗaya ya fita hayyacin shi har bai san wanda ke kan shi ba. Sarkin fada ya dubi Waziri Zayyanu ya ce, ranka shi daɗe, me zai hana a kira likita ya duba shi? Waziri ya ce, eh haka za a yi. Ya ɗauko waya ya kira likita. Minti 5 sai ga likita ya bayyana. A take ya soma duba mai martaba wanda bai san wanda ke kan shi ba. Sai dai duk binciken likitan nan bai ga komai ba. Abin ya ɗore mishi kai matuƙa. Ya dubi waziri ya ce, ranka ya daɗe, a iya bincike na ban ga komai ba. Amma abin da ya fi a ɗauke shi a kai shi asibitin Saudiya. Ina ga a can ba za su rasa gano bakin zaren ba. Don ba alfahari ba, tun da ni na kasa gano abin da ke damun shi, to zai yi wuya likita a nan dai ya iya ganowa, amma can komai zai tafi daidai. Ta dubi waziri ta ce, ni ko ina ganin me zai hana a dakata da fita da shi a yi mishi magani daga Alƙur'ani. Tattara numfashinta, to ke awa za ki nuna da cewa ga mafita? Ba a zo kanki ba tukunna, abin na isassu ne masu faɗa a ji. Ni ma dai ban ga dacewar a yi hakan ba, a je can Saudiya ɗin, cewar Waziri Zayyanu. Kilishi ma ta magantu. Ni fa ina ga a nemi waraka daga Allah, domin kuwa babu wata waraka bayan ta Alƙur'ani. Yaya kin fahimce ni kenan? To yaya yaushe za a yi hakan? Maɗaukaki ke ba da shawara ba ƙasƙantacce ba. Da a ce ke ce kika fara kawo wannan shawarar, to da zan aminta, amma yanzu ban karɓa ba. Waziri Zayyanu ma ya ce bai karɓa ba, saboda shi ya san idan har aka nufi Alƙur'ani to ba shakka sarki zai tashi. To shi kuma ba haka yake so ba, mutuwar shi ya fi buƙata. Don haka ya dage a kan su fita wajen kawai. Da haka aka aje magana.
Washe gari aka fita da mai martaba zuwa Saudiya bisa jagorancin waziri da wasu hakimai na kusa da sarkin, ma'ana 'yan uwa, wanda daga ciki ma akwai masu irin burin Waziri Zayyanu na son sarkin ya mutu su ma su hau gadon sarautar. Ko daga nan haka sai ni ma jarumi El Najib ne sauri na hau kan aljani Sharkamuza ya lulluƙa da ni a cikin gajimare. Cikin daƙiƙu kaɗan muka shiga ƙasar Saudiyya. A asibitin Saudiyar ma bata sauya zani ba, domin kuwa har tsayin kwana 3 sarki bai san wanda ke kan shi ba. Su ma sun yi iyakar iyawarsu amma babu abin da suka fuskanta. Don haka waziri ya buƙaci su dawo gida kawai, a bar shi ya ida mutuwa. Suka dawo gida dama don kar a ce a bar shi a gidan, a yi na gargajiya su gano wani abu daga gare shi. To amma ai yanzu an zo maƙurar ƙara zance. Suka dawo gida babu wani ci gaba, sai ma wahala da mai martabar yake yi. Kilishi ta ce, to ai yanzu sai a jarraba yin na gidan, amma dai Alƙur'ani ai shine warakar dukkan wata cuta. Alawiya ta ce, ni ma shi na gani. Jarumi El Najib ni ma na ce, ni ma dai abin da na gani kenan. Waziri dai ya kafe a kan a yi haƙuri a ga abin da Allah zai yi. Kilishi bata sake bi ta kan waziri ba, duk da bata fahimci komai daga gare shi ba. Ta kira wayar magajin gari ta sanar da shi abin da take so. Ba a ɓata lokaci ba aka soma magani da ayoyin Allah ba tare da sanin Waziri Zayyanu ba. A duk lokacin da zai zo an gama yin komai. Ayoyin Alƙur'ani da ayoyin Ayatu Shifa sun yi tasiri sosai da kuma yarjewar mai duka Allah. Kwana 3 rak sai ga sauƙi daga Allah, har za a tashi zaune a kuma yi magana. Ba ƙaramar kiɗima ba ya yi lokacin da ya ido huɗu da mai martabar zaune a kan tuntu yana haɗiyar ruwan ti wanda aka yi da ganyen magarya da rubutun ayoyin Allah. Wutar shi ta ɗauke matuƙa sosai. Bai yi farin ciki ba, bai yi murna ba, bai yi zato ba. Da ƙyar ya samu ya gayyato nutsuwa da wani murmushi a kan fuskar shi wanda a zahiri bai kai yaƙi ba. Masha Allah, sauƙi ya samu. Allah ya ƙara maka lafiya da tsayin kwana. Wannan fa shine Musa a baki Fir'auna a zuci. Mai martaba ya yi murmushi, na gode waziri. Kuna ta ɗawainiya, Allah ya saka. Ai na auna arziki, ban taɓa jin ciwo irin wannan ba. Allah na gode maka da ka bani lafiya. Lallai Allah kai ne Allah, Allah ka kyautata ƙarshenmu. Cikin rawar murya waziri ya amsa da amin. A gurguje ya yi sallama da sarki, ya bar gidan sarautar. Sai dai ya rasa inda mafitar shi take. Me abin yi? To masu sauraro, mu koma gidan Sadiya. Ta doso gidan cikin faɗuwar gaba saboda bata san wace irin mace za ta riska ba. Amma da yake ta san kan duniya sai ta basar. Dama ta tuno sunan da take amsawa na Kwalba, uwar 'yan sharri, ko kin fashe da sauran sharri. Sai ta murmushi har ta kawo ƙofar gidan, sai kuma ta soma waiwaye alamar ba gaskiya. Da dai ta gane babu wanda ya damu da ita, sai ta danna kanta a cikin gidan. Ta yi sallama tamkar wata mutumiyar kirki. Ta amsa sallamar tare da fitowa daga ɗakin. Ganin Kwalba ya sa ta yi mata sannu da zuwa. Kwalba ta ce, la, ni ko ai kamar na san fuskar nan ko? Sadiya ta ce, ni ma dai kallon sanin nake miki, amma dai zauna. Ta bata tabarma ta shimfiɗa, ta ɗebo mata ruwa a randa, ta kawo mata, ta karɓa, ta ɗan kurɓa. Duk da a ƙyamace take ganin gidan, sai dai fa ita da kanta ta yaba da tsarin Sadiyar. Ashe gaske ƙuda yana ce. Sadiya ta dube ta cikin shigar babbar atamfa mai daraja ta kamfanin Sufa. Ga wasu 'yan kunne da sarƙa na zinare. Sai ƙara suke da ta ɗan motsa. Haka jaka da takalmi masu tsada ne. Sai ta ji ina ma ita ce. Kwalba tana ankare da ita sai ta ji daɗi domin kuwa za a iya kama ta da kuɗi tunda ta ga yaƙin nata ya ci. Har gashi tana bin suturarta da kallo. Na gode, sai dai wallahi ina ta yi miki kallon sani, amma na gaza tuno inda na san ki. Kamar Sadiya ƙanwar Rahinatu Kabir ko? Ta ce, sosai ni ce, ni ma na tuno ki. Ƙawar Rahinatu ce ke a makaranta ko? Sosai kuwa. Haba, ashe ƙanwata ce. Wai ina Rahinatu take a yanzu? Tunda muka gama makaranta ban sake ganin ta ba. Ayya, ai Rahinatu Allah ya yi mata rasuwa wurin haihuwa. Ta mutu ɗanta na nan ya zama saurayi. Allah sarki Rahinatu, to Allah ya ji kanta da rahama ya sa ta huta. Amin ya Allah, Sade ta amsa suka gaisa. Kwalba ta ce, wallahi ina tafiya sai na ji ina son in ɗan zagaya ban ɗaki.
Shine na shigo, ashe gidan ƙanwata ne. Da sauri Sadiya ta ce, "To bari in baki ruwa." Ta miƙo mata buta tare da yi mata nunin inda banɗakin yake. Kwalba uwar 'yan shari, ko kin fashe da sauran shari, ta karɓi butar kamar da gaske ta shiga banɗakin. Minti 2 ta fito ta zauna suna ta labarin makarantar kwana akan irin abubuwan da ake yi, saboda lokacin su Kwalba suna manyan siniyoyi da su Rahinatu yayar Sadiya. A wani lokacin su su Sadiya ƙanana ne. Sun daɗe suna hira suna ta tuna baya har dai Kwalba ta tashi da shirin tafiya. Ta ɓalla jaka ta ɗebo kuɗi ta ba wa Sadiya. Sadiya ta yi godiya sosai saboda har ga Allah ta ji daɗi don ajiya bata ɗora tukunya ba. Har bakin zaure Sadiya ta rako ta suka yi bankwana. Ta dawo ciki tana ta mamakin kyautar kuɗin da Kwalba ta mata. Kowane irin miji ne da ita mai kuɗi haka Kwalba ta aura? Kai ko ma dai wani iri ne, ta yi dace da gidan iko, gidan hutu. Kai Allah dai ya maishe mu damshinki. Afra ta taso daga makaranta, ta bata kuɗi ta siyo indomi mai sauƙin dahuwa, ta dafa ta bata. Sauran kuma ta ba wa Mahmud da yake ta tsallan zai ci taliya. Girki ta yi sosai, shinkafa da wake da mai, saboda ta san Abdallah na son wake da shinkafa. Da ya dawo ya ga abinci sai ya tambaye ta, ta yi murmushi ta ce, "Kuɗi na samu daga sama." Saboda ya santa da ƙoƙarin yin dabaru irin na matan gida, ya sa bai matsa don son sanin yadda aka yi ba. Kuskuren farko kenan. Ya ci abincin ya koma bakin aikin shi. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.